Da dukkan alama wani gagarumin rigima zai faru tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar France. Saboda da dukkan alamu, watakan Donald Trump ya riga ya samu matsala da sauran ƙasashen Europe, yanzu neman inda zai yi ya kutsa ya samu kuɗi yake ido rufe. Duk ƙasashen nan abokanan shi da suke goya masa baya yake yin abubuwan da ya ga dama sun fara samun matsaloli da shi tun daga lokacin da ya sa kafansa a cikin Denmark ya ce zai ƙwace Greenland, da wasu ayyukansa da shi da ƙasan Yahudu tun da suka fara na akan Gaza. Tun daga nan gudun suka fara samun matsala da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen Turawa. Yanzu dai ya sa kafansa, so yake a lambarin sai sun shirya da shi da ƙasashen Afirka, especially ma ƙasar Burkina Faso da Mali da Niger, inda suka kore su ga baki ɗaya cikin ƙasashen su. Kowa ya san wannan yankuna dai a ƙarƙashin France suke. France ne ta rena wa'annan ƙasashen, daga baya ƙasashen suka kora France daga cikin ƙasansu, wanda zan ce kusan gaba ɗaya arzikin France da wannan ƙasashen suka dogara. Amma daga baya bayan ƙasashen sun kore su, tattalin arzikin ƙasan France ya riga ya ruguje. France tana ta neman hanyar da za ta bi ta shirya da su ta lalama, amma sun ƙi ba ta haɗin kai. Kwatsam sai ga shugaban ƙasar America shi ma yana so ya kutsa wannan yankin don shi ma ya je ɗiba rabon shi. To amma 'yan ƙasar da suka kora France ma ita da ta rene su, balantana ku ƙasar America, shine ban sani ba. Daga baya dai shugaban ƙasar America a farko ya riga ya invite ɗin shugaban ƙasar Burkina Faso, watan Ibrahim Traore, dan ya zo Washington su tattauna. Amma shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce ba zai je ƙasar America ba, bai da wani niyya ko wani ajanda nashi na zuwa ƙasar America for now, dan ba ƙasar America yake mulki ba. Don haka yana da ayyuka da yawa a ƙasar Burkina Faso da zai yi, don haka ba abin da zai kai shi ƙasar America, ya ƙi zuwa. Bayan nan gudun shugaban ƙasar America ne sai gashi ya tura wakilai da kansa dan aje abi 'yan Afirka dan a sasanta da su. Farko ya fara tura su ne ƙasar Mali dan aje a sasanta da ƙasar Mali, kafin daga baya a samu damar da za a tattauna da ƙasar Burkina Faso, har a zo kan ƙasar Niger kenan. Wanda ban yi tunanin cewa wannan ƙasashen za su ba shi dama ba, saboda wannan ƙasashen a duk duniya babu wata ƙasashe da suka tsana kamar ƙasashen Turawa. Ba abin da zai ƙara haɗa su da ƙasan Turawa a nan ƙasashen, in dai ba ƙarfi za a yi musu ba, amma babu wani abu da zai ƙara haɗa su kai ko da ƙarfin da ƙasashen nan za su yi shirin su ba da rayuwarsu don akan ƙasashen su. Don haka ba abin da zai faru, don ba za su taɓa yarda da wannan ƙasashen ba. Amma dai ban sanya abin za ta ƙare tsakanin France da ƙasar America ba, a yanda ƙasar France za ta ga ƙasar America na ƙoƙarin cusa kanta wannan ƙasashen don ta je ta ɗiba ƙasar uranium da sauran arzikin wannan ƙasashen. Shi yasa na ce wani gagarumin rigima na neman faruwa tsakanin ƙasar America da ƙasar France. Dama can akwai tsama tsakaninsa a wannan kwanakin, to ban san wani irin rigima zai ƙara faruwa tsakaninsa akan wannan kuduri na Donald Trump na ƙara komawa yankin West Africa ba. Watakan Iran ta nuna ma ƙasashen Turawa cewa dukkan wani abu da suke ji da shi, ita ma tana ji da shi, kuma dukkan wani ƙarfi da suke da shi suna da shi, ita ma tana ji da shi, kuma dukkan wani abu da za su ayyana shi a baki ko a hukumance ko a wani abu, to ita ma za ta iya shi. Kuma ta nuna musu cewa su sai sun haɗu, sun haɗa ƙarfi da ƙarfi suke yi, to ita kaɗai gayya ce, ita kaɗai za ta iya yi. A lokacin da ƙasashen Turawa suka yi ca akan ƙasar Iran, bayan haɗin gwiwa da suka yi suka tura ma ƙasar Iran wani zanga-zanga da aka yi don a kifar da gwamnatin ƙasar Iran, sai amfani da jami'an tsaron leƙen asiri na ƙasar Isra'ila da kuma jami'an tsaron leƙen asiri na ƙasar Amerika, suka yi amfani da su suka tura su cikin ƙasar Iran don su je su sato musu bayanai da yiwuwan kuma a kifar da gwamnatin ƙasar Iran, watan gwamnatin juyin juya hali na addinin Musulunci kenan. Bayan sun yi wannan abubuwa ɗin, ba su samu nasarar wannan abun ba, wanda Iran ta kama dukkan wa'annan wa'anda aka siye bakin su a cikin ƙasar Iran da kuma baƙi da suka ƙetaro cikin ƙasar Iran aka turo su don su aiwatar da wannan ta'addancin, har da makamai aka ba suka shigo da shi don gudun ko ta kwana, suka jibge wasu makamai a boda, wanda Iran dai inda wata ƙasa aka yi ma wannan abun ba Iran ba, na tuntuna an kifar da gwamnatinta. Amma Iran ta samu nasara. Bayan Iran ta samu nasara ta dakatar da wannan abun, 'yan zanga-zangan nan daga cikinsu wasu da aka kama su da makamai, Iran ta kama su ta gurfanar da su. Wurin ƙoƙarin daƙile wannan abun akwai wanda suka rasa rayukansu, dan Iran ta ce duk wanda aka kama shi da makami ka daga mashi kafa, amma in dai ba makami a hannunka, to a lallaba ku, a bi ku a hankali ta lalama. To wa'annan da aka kama da makaman, wa'anda Iran ta gurfanar da su, wasu daga cikin sun rasa rayukansu, shine fa ƙasashen Turawan nan suka yi kan Iran. Da ba an haɗa target ne, idan Iran ta yi amfani da ƙarfin soja, sai a bullo mata a ce gwamnatin ai ta kashe 'yan zanga-zanga. Idan kuma ta yi talala, za a samu nasara akan ta a kifar da gwamnatin. Rami biyu aka kira mata, rami biyu aka gina, ko duk inda ta bi za ta iya faɗawa. To da yake Iran ta san me take yi, Sai ta yi amfani ita ma da hanya biyu: ta dakatar da wa'ancan wanda ba su da makamai, ta lalama masu makamai kuma a yi amfani da ƙarfi a daƙilar da su. Wanda Iran ta yi nasara akan wannan abu nata, Turawa dai ba su yi nasara ba. To yanzu sai suka kirkiro da wannan abu cewa wa'annan jami'an tsaron IRGC din wanda suke da haƙƙin kare juyin juya hali na addinin Musulunci na ƙasar Iran, sai ƙasashen Turawa suka haɗa kai suka ayyana su a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, wai saboda sun kashe 'yan zanga-zanga. Bayan su ayyana su, wanda Emmanuel Macron ya ɗaya daga cikin wanda ya dinga ruruta wuta akan wannan abin, bayan sun ayyana kenan, yau kawai kwatsam sai ga Iran ita ma ta zauna ta yi shiri kuma ta ayyana gabaki ɗaya sojojin ƙasashen Turawa, wata European Union kenan, ta ayyana su su ma ɗin a matsayin 'yan ta'adda a cikin ƙasansu. Ban taɓa gani wata ƙasa a duniyar nan ta tashi ta ayyana wata ƙasa a cikin duniyar nan a matsayin 'yan ta'adda ba, ko ta ayyana wasu ƙungiyoyi na Turawa a matsayin 'yan ta'adda, sai ƙasan Iran. Ba wata ƙasa da take wannan abin, sai dai su Turawa su yi abin su su ayyana. Watan suke ayyanawa kuma suke wankewa. To a wannan lokacin, a karo na farko, ƙasan Iran ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda kuma sun zauna kenan. Wannan ayyana su da ta a matsayin 'yan ta'adda shine duk a lokacin da wani soja ko wani ɗan ƙungiyar European Union ya taka kafa a cikin Iran ko cikin ƙasashen maƙotan Iran, watan suna da damar da za su kama shi su gurfanar da shi a cikin kotun ƙasan Iran ko cikin kotun maƙotan ƙasan Iran don ya karɓi hukunci. Haka shi ma yanzu duk wani sojojin ƙasan Iran na IRGC suka sa kafa a cikin ƙasashen Turawan na European Union, dole za su kama su kuma su gurfanar da su a kotun ƙasansu har su iya tura su cikin prison. To yanzu dai duka yanzu ya zama dole duk wani soja da yake tunanin cewa shi ɗan ƙasashen Europe ne ba zai iya sa kafa a cikin ƙasan Iran ba, ko ƙasashen da suke da halaka da ƙasan Iran. Duk wani ƙasa da kusan wanda suke da halaka da ƙasan Iran, wanda suke da yarjejeniya da ƙasan Iran, ba su isa su taka kafa a wannan ƙasan ba. Kuma haka ita ma ƙungiyoyin wannan, ita ma haka yanzu wannan ƙungiyar sojojin da na IRGC na ƙasan Iran, masu haƙƙin kare juyin juya hali na ƙasan Iran, su ma ɗin ba su isa su sa kafa a ƙasashen Turawa ba. Suna sa kafa a cikin wannan ƙasashen, su ma za a kama su. To shi yasa na ce muku Iran ta nuna musu cewa duk abin da suke ji da shi, ita ma tana da shi, ita ma ɗin tana da ƙarfin da za ta ayyana, kuma tana da ƙasa, kuma ita tana da zarra, tana da iko. Da haka yanzu lokaci ya canza da ku za ku sama mutane su ba su iya sa muku ba. To yanzu ita ma Iran tana iya sa musu. Wannan ƙasashen dai sun ci alwashin za su mara ma ƙasar America baya dan ganin sun kai ƙasar Iran ƙasa, amma Iran ita ma ta tsaya da kafanta. Na gaya muku kwanaki dama, a sannu sannu ƙasashen Turawan nan, wasu daga yawa daga cikinsu za su zo su yi joining ɗin cikin ƙungiyar BRICS kwanan nan ba daɗewa ba. Kwanan nan yanda Rasha ta zo ta kore Turawa a ɓangaren Afirka, to haka ina mai tabbata muku Rasha za ta ƙara koran Amerika daga ɓangaren wasu ƙasashe na cikin Turawa kenan. Rasha za ta ƙara mamaye ɓangaren Europe ma a kwanan nan ba daɗewa ba. Saboda a yanda siyasan duniya ke tafiya, ina ganin alamun Rasha da China za su samu nasara sosai, saboda lokacin faɗuwar ƙasar Amerika ya yi in ta yi wasa. Sakamakon dai a yanzu haka ƙasashen Europe da suka dogara, ko in ce muku ƙasashe da ƙungiyoyi da suke cikin na da ƙasashe da suke cikin ƙungiyar NATO, sun riga sun fara reverse a wannan lokacin, sakamakon sun ga ba su da wani ƙarfi ko wani kima ko daraja ko mutunci a idan shugaban ƙasar America Donald Trump. Tun daga lokacin da aka shiga takun saƙa a cikin yankin Greenland da yake cewa zai ƙwace na cikin ƙasar Denmark, tun daga lokacin fa suka fara ganin cewa fa wannan yanayi ba mai ɗorewa ba ne. A yanda suke gani cewa yana musu hawan ƙawara, ya sa doka ko sun yadda ko ba su yadda ba, ko sun amince ko ba su amince ba, zai yi ta, kuma zai iya kutsa cikin wasu ƙasashe abin da ya ga dama, ba ruwan shi, duk abin da ya ga dama zai gaya masu, ko ta musu daɗi ko kar ta musu daɗi. Ma'ana su karan kansu ɗin ma ba su tsira a wurin shi ba, balantana mu kanmu Afirka. Suka yanke shawara cewa za su daina amfani da dukkan wasu makamai da wasu tallafi da ƙasar Amerika ke basu, za su daina amfani da shi kawai, za su rage dogaro da kayayyakinta. Suka ce dama abubuwan da suke amfani da shi da ƙasar Amerika, mafi yawanci makamai da security da duk wasu abu da bayanan sirri, sukan dogara da ƙasar Amerika ne, da dukkan wasu sojoji na haɗin gwiwa da ake amfani da shi, da na ƙasar Amerika suke dogaro. To wannan dalilin yasa ƙasar Amerika take musu kallon su ba ma komai bane. Suke Amerika take abin da ta ga dama a ƙasan su, ta gaya musu dukkan wani abu da ta ga dama, ko ta musu daɗi ko ta musu daɗi, saboda yawan dogaro da suke da wannan ƙasar. Yanzu dai ƙasashen sun ce za su daina yawan dogaro da ƙasar Amerika. Wannan zai iya jawo dalilin da zai sa su ma su shiga wurin yaƙi Da tattalin arziki da yadda suka dogara da dala kenan. Wannan zai iya sa dala ta karye idan su ma suka yi joining, kamar yadda BRICS suka yi ma dala kishiya kenan. Za su iya sa nake muku za su iya joining ɗin BRICS a wannan lokacin don su rage ma ƙasar America ƙarfi a wannan ɓangare ɗin. Kamar yadda America ta gaya musu cewa in babu ita babu NATO, ba wani abu da ƙungiyar NATO za ta iya yi babu America, kuma a haɗa gabaki ɗaya ƙasashen, duka ƙasashen NATO gaba ɗaya ba za su iya ma ƙasar America komai ba. Suka ce America tana gadara ne da kuɗi da take da shi, tattalin arzikin ƙasa da shi take gadara. Kuma a wannan lokacin idan suka ce za su janye gabaki ɗaya hannun jarinsu da ke cikin ƙasar America, da ƙasashen Larabawa su ma su janye dukkan wani kuɗaɗe da suke ba ma ƙasar America don ta ba su tsaro da wasu hannun jari, suka ce America za ta zama ita ba komai ba, dole ta faɗo ƙasa ta wannan wajen. Amma da kamar wuya ƙasashen nan ba su wani abu da suke gadara da shi idan ba makaman ƙasar America ba. To amma ina gani yanzu lokaci yayi da za su koma suna ansa daga hannun China ko daga Rasha ko wasu ƙasashe maƙotan America, ko in ce muku wasu ƙasashe abokanan adawan ƙasar America. Kamar yadda ƙasar Ingila ta fara ƙulla halaka mai ƙarfi tsakaninta da China, wanda har suka fara sauwaƙe mawa junansu hanyar shiga don a yi kasuwanci, alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu. Kamar yadda Emmanuel Macron ya yi kira da ƙasar China da ta shigo ƙasar Europe don ta baje koli, ita ma ta baje hajojinta kuma ta zuba hannun jari sosai a cikin ƙasashen Europe, wanda lokaci na farko kenan da wasu ƙasashe na Turawa suka fara kiran abokiyar adawan ƙasa America da ta shigo Europe ta zubi ƙasa harkan kasuwanci a wannan yankuna ɗin. Shi yasa na ce muku a yanzu dai sun fara ɗaukan hanya da za su daƙila America, su rage mata ƙarfi a cikin ɓangaren su. Wannan shine hanyar da Rasha da China da ƙungiyoyin BRICS suka ɗauka kenan don su karya dala a kasuwan duniya, saboda da dala America take amfani ta dinga murƙushe ƙasashe, tana musu abin da suka ga dama. To ga su ma ƙasashen Turawa 'yan uwanta, watan European kenan, su ma sun fara ɗaukan hanya don daƙile wannan hanya dogaro da ƙasar America. Shi yasa nake muku a sannu sannu, a sannu sannu ƙasashen Turawa da yawa za su faɗa cikin ƙungiyar BRICS, dole su juya ma ƙasar America baya a wannan lokaci. Watakan kowa ya tuba don wuya ba lada, duk wanda ya tuba don wuya ba lada. A yanzu Donald Trump ya yi reverse, ya koma ya canza shawara, ya ce ba za su kai mawa Iran hari ba yanzu, za dai a bi hanya ta diplomasiya don a tattauna da ƙasan Iran a yi sulhu kenan, amma yanzu an daina maganan yaƙi. Na ɗauka duk barazanan shi da ƙwarewa da iya barazana da ƙoƙarin kai hari da ƙoƙarin taka kowa, na ɗauka abin zai yi tasiri kan ƙasan Iran ne, amma sai na ga har sau biyu yana sa lokacin kai ma ƙasan Iran hari, amma kuma yana janyewa. A yanzu dai wani babban tsohon jami'in sojan ƙasar Amerika kuma babban jami'i a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda yake bincike a ɓangaren makamai ya ƙara tabbatar ma da gwamnatin ƙasar Amerika cewa fa ƙarfin ƙasar Iran a fili yake, ba a ɓoye yake ba a wannan yankin. A wannan yankin Iran ta da matuƙar ƙarfi a wannan yankin, kuma kai mawa ƙasar Iran hari zai iya jawo Iran ta aiwatar da mummunan hare-hare akan ƙasar Isra'ila, wanda zai iya haddasa hijira ga 'yan ƙasar Isra'ila su zama sun kasa zama a cikin ƙasar sun fice, kuma zai iya jawo ma ƙasar Isra'ila rauni idan duniya. Ya ƙara da cewa a wannan lokaci kuma wannan hari da za a kai mawa ƙasar Iran zai iya jawo da sojojin ƙasar Amerika da yawa su rasa rayukansu a wannan yankuna, kuma zai iya jawo mawa ƙasar Amerika asara ba ƙarami ba a yankin Middle East, sakamakon Iran tana da ƙarfi sosai a wannan yankuna ɗin. Kuma ya ƙara da cewa fa mafi sauƙi kawai a tattauna da ƙasar Iran domin a samu maslaha, amma ba ta hari ba, sakamakon Iran za ta iya jamowa Amerika mummunan asara, za ta iya aiwatar da dole abin da Amerika ba za ta ji daɗinsa ba, especially ƙasar Isra'ila. Wannan bincike da ya tabbatar mawa da ƙasar Amerika cewa fa Iran tana da ƙarfi a yankin Middle East, don haka farmakanta ba abu mai sauƙi ba ne kamar yadda Donald Trump yake tunani, don haka kawai a koma a sasanta. Irin wa'annan shawarwari da masu bincike suka dinga bincike akan ƙasan Iran suka tabbatar musu da cewa Iran fa a shirye take domin ta mutu da kowace ƙasa ne ta nema ta kawo mata tangarɗa ko ta nema ta hayi mata. To don haka shugaban ƙasar Amerika ya ji wa'annan kiraye-kiraye da ake masa da wannan shawarwari da ake masa cewa kai ya kuskure ya faɗa ma ƙasan Iran, saboda Iran abokin mutuwa take nema. Don haka ya yi reverse, ya dawo ya ce ya fasa, za a bi ta hanyar diplomasiya don a sasanta tsakani da Iran. Shi yasa nake muku kowa ya tubu don wuya babu lada.